Akwai abubuwa da yawa dai waɗanda dai ba mu bayyana ba na wannan sura. Yanzu ba mu mai malamai suka faɗa game da ita wannan sura, ko ita kanta sukutun ɗinta, ko kuma wata aya daga ciki. Kamar alal misali, ita surar gabaki ɗayanta, Suratul Nuri, wanda ya rubuta ta ya sa a cikin ko a rigarsa, kamar ko a aljihunsa, ko a shimfiɗar da zai kwanta, idan ya kasance yana yawan mafarkai waɗanda baya so, ko irin mafarkai mutum wanda zai ɓata jikinsa, to inda ya wannan to ba zai ƙara ba insha Allah. Idan kuma rubuta mutum ya sha, ya kasance mutum ne wanda yake da sha'awa da yawa, yana so wannan sha'awa ta ragu, ko namiji ne ko mace, to idan ya rubuce surar gabaki ɗaya ya sha, to zai iya kwantarolin kansa, wato zai iya sarrafa kansa irin yadda wannan sha'awar ba za ta riƙa kai shi ko ya rasa lafiyarsa. Don yawan kusancin juna tsakanin namiji da mace abu ne wanda dandanan yake lalata lafiyar mutum. Abu ne wanda ya kasance yana da irin tasa fa'idar, amma kuma idan ya yawa kuma cuta ne. To idan kana so ka rage, ko ƙila ba ka da aure, ko saurayi, ko budurwa, ko bazawara, ko bazawari, ko tuzuru, ko tuzuruwa, to sai su rubuta sai su sha. To hakan shi zai kasance. Wanda kuma ya kasance Allah ta'ala ya jarabce shi da ciwon ido irin, amma kun san ciwon ido iri-iri ne. Akwai wanda aka sha ramat, wanda yake saka jan ido ya ja, hawaye, ƙaiƙayi, ka riƙa jin kamar tsakuwa, irin wannan ciwon ido ɗin. Amma akwai ciwon ido iri-iri, akwai wani kansa ne da ciwon idon nasa, akwai wani kuma wani ma yakan zama abin da muka faɗa a masallaci, wato TB, tuberculosis, duk irin wani za a iya samun su. To ba wannan ba, wanda ya kasance ramat, to shine idan ya kasance ka buɗo wannan, ka buɗe Ƙur'ani, ka buɗo wannan aya, Allahu nuru samawati wal ard masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, to wannan har izuwa bi kulli shay'in alim. To amma sanda kake karantawar idan ka fa yana rufe, kuma sai ka buɗe idan naka da hannayenka ko da hannunka, to idan kai haka to shikenan insha Allah ka warke kenan da izini. Waɗansu malaman sun ce a'a, ai ƙur'ani ma kawai idan ka buɗe ƙur'ani kawai ka ƙura masa ido kawai, idan kana ciwon ido ɗin da niyyar wannan ciwon idon ya gushe, to insha Allahu wannan ciwon ido ya gushe, ba ma sai ka karanta wannan ayar ba. Duk sun yi wannan bayanin. To kuma an ce wannan aya auka zulumatin fi baharin lujji ya ga shahu maujin min fauqihi maujin min fauqihi sahabu zulumatun ba'dha fawqa ba'd iza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Najin iya nan kawai, iyakacin lam yakad yaraha. Mutumin da ya kasance manomi ne ko yana da lambu, baya son ƙwari ko dabbobi su shigo su lalata masa, tsuntsaye ne ko kuma irin su yanyawa, irin su dala, irin su gafiya, irin su alhanzir idan a daji ne, duk waɗannan suna lalata kayan abinci, irin su tsuntsaye, irin su kalo. To duk waɗannan gaba ɗaya idan ya kasance mutum ya zama ya rubuta ya saka a tsakiyar gonar, to waɗannan dabbobin ba za su iya ganin ma gonar ba, balanta su shigo su yi wa gonar ɓarna. To sai gonar ta kasance lafiya ƙalau da izinin Allah. To wannan shi za mu faɗa yanzu game da ita wannan sura ɗin ita kanta da kuma waɗansu ayoyi